Waiwayi baya kaɗan a cikin wannan fasalin da ya ce wa afdalul khalqi ba'da rasulullah, wa afdalul khalqi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar. Mafificin halitta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Abubakar, summa Umar sai Umar, summa Usman sai Usman, summa Aliyu sai Sayyidina Aliyu radiyallahu anhum ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su baki ɗaya. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna kakab duk duniya. Babu wani Ahlus sunna da Allah ya sa masa kin sahabbai a cikin zuciyarsa, babu shi. Duk wanda kaga yana kin sahabbai to ba Ahlus sunna ba ne. Ko da baya da'awar shi'a to dan shi'a ne. Duk wanda kaga yana neman kusakuran sahabbai ba Ahlus sunna ba ne, dan shi'a ne. An fahimta? Dan shi'a ne. Gashi nan. Eh, gashi nan, gashi nan ma an gane ai. Duk wanda kaga yana kin sahabban annabi to ba Ahlus sunna ba ne, dan shi'a ne. Domin dukkan su mun yadda da su. Shi yasa zaka samu aqida Ahlus sunna ita ce aqida tatacciya, ita ce aqida wacce ta dace da fadan Allah madaukakin sarki, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. Haka nan muka sanya ku a matsayin al'umma tsaka-tsaki, bainal guluwi wal jafa. Ba ma yin guluwi, ba ma yin jafa'i, mun tsaya a tsakiya. An fahimta? Kamar yadda zaka ga musulunci yana tsakiyan addinin Yahudu da Nasara. Yahudu akwai jafa'i da guluwi, haka nan ma Nasara. Idan kuka duba a su Nasara su ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, haka ma Yahudu ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma mu mun yarda da Annabi Isa alaihi salatu wasallam, duka mun yarda da su. Yahudu da Nasara ba su yarda da Alkur'ani ba, mu kuma mun yarda da Alkur'ani, mun kuma yarda da littafan da aka saukan musu. Kaga sai muka zama ummatan wasada kenan. To haka na in ka zo ɓangaren firak da suka karkasu da sunan hanyar tsira, za ka samu Ahlus sunna kadai Allah ya tsare su ne kadai wanda Allah ya tsare su, ba sa zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani wanda yake cewa wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, sai ce wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, sai ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Wa'inda suka zo bayan wucewan sahabbai irin su mu kenan da sauran ire-iren mu wa'inda Allah ya yi su a wannan zamanin musulmai. Allah ya ce suna nema ma wa'inda suka gabace su gafara, ba sa tsine musu. Suna rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana, wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu wanda Allah ya sa suka riga mu yin imani, suka yi musulunci kafin zuwan mu. Wala taj'al fi qulubina ghilla, Allah kar ka sanya mana kyashi da jin haushi da hassada akan ƴan uwanmu saboda sun riga mu yin imani. Sai Allah ya tsane ma Ahlus sunna wannan ghillu din. Amma sai ka samu 'yan bid'a musamman 'yan shi'a suna cike da wannan gillu da ake magana a kai. An fahimta? Shine tsine masu habban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma an ce mafificin su shine Abubakar, kuma shine sahun farko wajen fara tsine mawa. An ce daga nan sai Umar, shine sahu na biyu wajen tsine mawa. Dan daga cikin tsinuwar da 'yan shi'a suke masahabban Annabi kamar Umar da Abubakar, sai su ce Allah ya tsine ma ɗagutai guda biyu da na ukunsu, suna nufin Abubakar, Umar, Uthman, su ne ɗagutai guda uku. Sannan sun ce Aliyu suke da shi, sai muka ce hadda Aliyun ma namu ne. An fahimta? Domin akwai waɗanda suna ƙin Sayyidina Aliyu, nawasib ake kiransu. To rashin adalci irin na shi'a sai su ce ai Ahlus sunna ma ai su ne nawasib din, dan ba sa son Sayyidina Aliyu. Kuma babu wani malami na Ahlus sunna da ya taba da'awa ko fatawa cewa baya son Sayyidina Aliyu. Duka suna daga cikin sahabban Annabi da muka yarda da su. Kamar yadda ya wajaba kai imani da imaninsu, domin Allah yake cewa da imaninsu ne za ku samu shirya.
Da imaninsu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan da za ku yi imani irin imanin sahabbai, Allah ya ce kun samu shirya. Amma sai wani daƙiƙi mara sanin addini sai zai ce shi imani da su sayin na Abubakar baya cikin abin da ya zama dole a cikin addinin musulunci. Kuma magana sai ce shi ba dan shi'a ba ne. Haka ya faɗa, ya ce dole ne sai yanzu da har yana faɗi cewa da Aliyu zai da duniya, sai na Ali zai da duniya, ya ce Abubakar ba mutumin kirki ba ne, Umar ba mutumin kirki ba ne, baya sake kallonsa da daraja. Shin Aliyu aka turo mana a matsayin manzo ko manzo Allah? Kaga magana da ake magana akan cewa dan shi'a ne ta tabbata ko? Saboda su yan shi'a fa annabin su shine Sayyidina Ali, domin sun ce kuskure aka yi aka ba mu annabi Muhammadu. Domin da aka turo mala'ika Jibrilu ya ba da annabta, sai duba annabi yana kama da Sayyidina Aliyu. To asali daman saƙon Aliyu ne, sai mala'ika Jibrilu sai ya rikice kawai sai ya ɗauka ya ba mu annabi Muhammadu, amma asalin manzancin ta Aliyu ne. Ka je ka karanta littafansu, kaga wannan maganar yana cikin aƙidar shi kowa ciki akwai alamun gaskiya ko babu? Akwai. Da haka ya faɗa ya ce ba dole ba ne a yi maganar cewa wai imani baya cikin rukunan ma imani yadda da sahabbai. Da haka Imam Malik ya faɗa a cikin bayanin sai ce duk wanda bai yarda da sahabban manzon Allah ba ya tsine musu, ya ce kafiri ne. Aka ce me dalilin ka? Ya ce koma cikin suratul Fatahi da Allah ya ce wato ainihin wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ne rahama'u bainahum, sai ce tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce simahum fi wujuhihim min asar sujud, sai ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zarra, sai ce me liyaghidha bihimul kuffar. Allah yana bakanta ma arna rai da sahabban manzon Allah. To duk wanda yake jin haushin sa arne ne ko ba arne ba? Shikenan, Allah ne ya faɗa ba ni na faɗa. In ji Imam Malik abin da ya faɗa kenan, yace shi dalilin da yasa yake cewa duk wanda ke zagin sahabbai arne ne wannan aya, saboda Allah ce yana bakanta musu rai kenan, duk mai jin haushin sahabbai kafiri ne. Akwai mai ja akan haka? Kaga ba mai ja. So wannan kaga magana da ake kenan.